أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته والخاتم لما سبق بوحديته ناصر الحق بالحق بأحمديته والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته وعلى آله نقطة أنسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a, assalamu alaikum. Muna cikin Fatiha inda Allah ya ce Maliki yawmiddin. Allah shine Maliki yawmiddin, mamallakin ko kuma mai mulkin ranar sakamako, ranar tashin kiyama. Al-maliku yawmal jaza, ma'ana mai mulki a ranar sakamako. Al-mulku kullu yawmin, shi mulkin nan na Allah kowane yini ne. Walakin kullu yawmin yujadu munazi'un lillahi fi mulki. Amma sai dai kullum ana samun masu jayayya da Allah a cikin mulkin shi, fi juz'in min ajza'il alam, daga wani yanki daga cikin yankuna na duniya. Ko ina ga shugabannin ƙasashe nan, ga sarakuna, ga masu mulki kala-kala waɗanda su suna ganin kamar su ka tasarrufi a nan cikin duniya. Saboda haka sai kasance suna jayayya da mulkin Allah a nan cikin duniya. Saboda su wanda bai san Allah ba kuma yana mulki, to zai ga kamar cewa shi ka tasarrufi, ma'ana shi kai abin da ya ga dama, abin da ya kaso shi za a yi, kuma shi zai hana abin da bai so kuma ya hana. To kaga ya kasance daga cikin mai jayayya da Allah a cikin mulkin nan nashi, alhali kuma babu mai mulki in ba Allah ba. Amma fil qiyamati, amma idan an ka tahi ranar tashin kiyama, fala munazi'un lahu fi mulki, can kam babu wani mai jayayya da Allah a cikin mulki ne. Shi yasa izan yayin nan takallama limanil mulkul yau, yayin nan can ranar tashin kiyama Allah zai yi magana ya ce limanil mulkul yau, shin yau wa adda mulki, yau mulki ga hannun wa yake? La yajidu jawaban min ayyi insani, bai samun ansa daga kowane mutum, ko mutum guda. Duk sarakunan da an kai duniya, duk shugabannin ƙasashen da an kai duniya, duk masu mulkin da an kai duniya, kowa bai samun ko mutum guda wanda zai ansa mai. Saboda sannan babu mai kowane irin mulki in ba shi ba, kuma sannan kowa ta kai ne ya kai. Saboda haka Allah ba zai samu mutum ko guda wanda zai tanka mishi ba. Saboda haka fa yajibu nafsahu, sai Allah ya ba kai ne ansa, don babu wanda ya isa ya bashi ansa a wannan ranar. Lillahi alwahid alqahar, sai Allah ya ce mulki na Allah ne alwahid, wanda yake makaɗaici a cikin mulkin nan nashi, kuma alqahar, kuma marinjayi, wanda yake marinjayi ne a cikin talittar shiga baki ɗaya. Lamma athqa al-abda ala rabbihi bi qawlihi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, yayin da bawa ya yi ma ubangijin shi kirari, ya ce babu abin godiya a sai Allah, ya ce dukkanin godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai.
Ya ce kuma Allah shine mai rahama mai jin kai, kuma shine mamallakin mai mulkin ranar tashin kiyama. To yayin nan istahaqqa mukhadabatahu, to lokacin da bawa yayi ma Allah wanda kirari, to ya cancanci yayi magana da Allah ga wannan lokacin. Fa khadaba al-hadrata bi qawlihi, daga nan sai bawa yayi ma Allah magana da cewar shi iyyaka na'budu, sai ya ce to iyyaka kai kadai na'budu muka bauta ma. A ganin an kawo hasabu saboda cewa don a nuna cewa shi ɗai babu wani wanda muka bauta ma in ba shi ba. A ganin abudu kaga sai an ka gabatar da iyaka, an ka gabatar da mafuli, an ka ce kai ɗai muka bauta ma, ba mu bauta ma kowa in ba kai ba. La na abudu illa iyyaka, ba mu bauta ma kowa in ba kai ba. Wa iyyaka nasta'in, kuma an ka ƙara kawo hasaru an ka ce wa iyyaka kuma kai kaɗai nasta'inu muka neman taimakonka. La nasta'inu illa bika, ba mu neman taimako in ba gare ka ba. Lamma asna ala rabbihi qala lahu iqtarih alayya ala kulli ma shi'ita min al mahadib. To yayin da shi bawa yayi kirari ga Allah, to sai an ka ce mishi to ka biɗi dukkanin abin da haka so. Allah ya ce ka biɗi duk abin da kaka so gare ni min al-madalibi, na dukkanin bukatocinka. Tunda ka yi ma Allah wanga yabo, to sai Allah ya baka dama ya ce to yanzu ka roƙi duk abin da kaka so, duk abin da kaka so ka biɗa. Qala al-abdu, daga nan sai bawa ya ce ihdinas siratal mustaqima, to abin da nika roƙo gare ka ya kai Allah shine ka shiryatar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Da labal hidayata min Allah Tabaraka wa ta'ala ila siratal mustaqim, to shi bawa sai ya roƙi shiriya daga Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga hanya madaidaiciya. Wasiratul mustaqim, abin da a wannan hanya madaidaiciya, huwa siratul anbiya'i wal mursalin, shine hanya ta annabawa da kuma manzannin Allah. Ala ya ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗannan waɗanda kai yi ni'ima a gare su, su ne al'anbiya'u. Al'anbiya'u fihim man an'ama Allahu alaihim, cikin annabawa akwai waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum min ala ma atahum Allah min fadli. Sai wai kawo mahallin shahidi ya ce shin ko mutane suna yin hasada ne akan Allah abin da Allah ya ba su na fallashi? Faqad atayna ala Ibrahim alkitab, Allah ya ce haƙiƙa mun ba ala Ibrahim, iyalan zuriya Annabi Ibrahim littahi wal hikmata kuma da hikima, wa atainahum mulkan azima, kuma mun ba su mulki mai girma. A ga kenan daga cikin annabawan nan akwai wanda suka samu mulki mai girma, sun samu babban ni'ima. Fihim man an'ama Allahu alaihim, daga cikin su akwai waɗanda Allah ya ni'ima a gare su, fa jama'u bainal mulki wan nubuwa, sai sun ka tara tsakanin mulki da kuma annabta. Allah ya ba su mulki sannan kuma Allah ya ba su annabta. Kaga kolin abin da ɗan adam ka so duniya bai wuce mulki ba. Sannan babban abin da babbar daraja ga Allah ba ta wuce annabta ba. To akwai wanda Allah ya haɗa musu da mulki a nan duniya sannan kuma ya ba su annabta, kamar Annabi Dawuda da Annabi Suleiman. To haka kuma fihim man ibtalahu Allahu balaya azima, daga cikin su akwai waɗanda Allah ya jarabce su da musibobi masu girma, sun ka ɗanɗana kuɗa su a nan duniya. Irin Annabi Nuhu da ya shekara 950 yana yi ma al'umma ta wa'azi amma ba su yarda da shi ba. Kullum sai sun ba shi kashi, sai sun sumar da shi, sai su jiwa da shi, su aza ya mutu, sannan da asuba ya farfaɗo kuma ya dawo ya ci gaba. To akwai annabawa daban-daban waɗanda sun ka sha azaba kala-kala, irin su Annabi Yahaya da an ka kashe, annabawa dai daban-daban. To haka kuma to tun da cikin annabawa na akwai wanda Allah ya musu ni'ima babba wadda kowane mutum yana ma shawa yana kuɗa ya samu irin wannan ni'imar nan duniya. Amma kuma akwai wanda Allah ya jarabce su da musibobi masu girma, wasu Allah ya jarabce su da rashin lahiya mai tsanani, wasu kuma an ka jarabce su da bala'o'a kala-kala daban-daban.
To law qala siratal ladina ibtalu, da an ce, da ya ce hanyar waɗannan da kan jarabta, aw siratal ladzina qutilu, ko kuma hanyar waɗannan da an ka kashe, aw siratal ladzina zubihu, ko kuma hanyar waɗannan da an ka yanke. To la khafa al abdu, to lalle ku da bawa ya ji tsoro daga addu'a. Kana ganin akwai wanda zai maka ne ga addu'a? Kaga da kowa ya ji tsoro daga yi maka ne irin wannan addu'a. To la khafa al abdu min haza, da bawa tabbas ya ji tsoro daga wannan addu'a. Amma walakin ta'alifan lil abdi, sai dai saboda tarawa ga bawa, don a tattara hankali ne ya koma wajen hango ni'imar Allah, saboda ita ce zai kwaɗai watan shi lahu, da kuma karsasawa ga shi bawan nan ya samu abin da zai sa ya ji karsashi, ya ji yana shauki, yana son ya samu wannan abin. Wata ɗiban da kuma daɗaɗawa ga shi bawan nan, ya ji an haɗu ni'imomi sai ya ji abu ne lallai mai daɗi. To la khadarahu, to ya ce yau li khadiri wata ɗiban li khadiri, da kuma daɗaɗawa ga zuciyar shi bawan nan. Ƙala, sai an ka ce siraɗan ladina, sai shi bawa ya ce siraɗan ladina an'amta alai, hanyar waɗannan da ka yi ni'ima a gare su. To laysa kullu al-anbiya'i mun'iman alaihim ko mun'iman alaihim, ba dukkanin annabawa ba ne fa an kai ni'ima a gare su. Ba'duhum mubtalan bi ashaddil balaya, sashen su an jarabe su da musibo mafi tsananin musibobi. Minan nabiyina, daga cikin annabawa, wasiddiqina, da kuma cikin siddiqai, washuhada'i, da kuma shahid wanda sun ka mutu shahidai, wasalihina, da kuma bayan Allah na ƙwarai. Wa hasuna ulaika rafiqa, waɗancan ya yi kyau rafiƙan ga abuta. Duk wanda an ka ce waɗanda su abokan zama ne ko nan duniya ko lahira ne, lalle ko ya samu abuta mai kyau. Ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai yi hushi a gare su ba. Warada anir rasuli, ya tuzo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annahum yahudu, su waɗanda Allah ya hushi da su su ne Yahudawa. Wa wasafahumul Qur'an, kuma Qur'ani ya siffanta su da cewa bi annahu gadiba alaihim, da cewa su Yahudawa Allah ya yi hushi a gare su, akan su. Al-yahudu humul lazina alimu wa lam ya'lam wa lam ya'malu bi ilmihim fa gadiba Allahu alaihim. Su Yahudawa su ne waɗanda sun kai ilimi, su suna da ilimi, sai dai matsala ba su yi aiki da iliminsu ba. Saboda haka in ana magana akan ilimi na sanin Allah da gaske, to lalle Yahudawa suna da ilimi, cikakken ilimi. Tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an san Yahudawa akwai manya-manyan malaman su ruhubanawa da waɗanda sun kai bauta ƙwarai, kuma sun san siffofin manzon Allah saboda ilimin su, sun san kuma manzon Allah zai zo kuma shi a annabin ƙarshen zamani, kuma sun karanci siffofin shi da halayen shi da ɗabi'un shi da komi. To duk gashi sun san wa'in abubuwa, har wasu ma Yahudawa sun ka taso sun ka dawo Madina saboda sun san cewa nan wannan yankin ne manzon Allah, a manzon ƙarshen zamani ko annabin ƙarshen zamani zai bayyana, wai don su samu ya bayyana cikin su. To sai Allah bai hidda shi a cikin su ba. To amma duk da haka nan, duk da ilimin da an gare su, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kuma sai sun ka zo sun ka kiyarda da shi. Kaga su sun sani kuma sun ka take sanin su, sun ka kiyan aiki da sanin da Allah ya ba su. Kaga Allah yana cewa ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum, sun san manzon Allah kamar yadda sun ka san ɗiyansu. Kaga dai mutum in dai ana magana ne na kwatankwaci na misali abin da mutum ya sani, ai daga an kwatanta yadda mutum ya san ɗane, kaga ai sani ya kai sani. To haka nan wasu sun ka san manzon Allah, amma duk da haka nan saboda a ƙiyayya da kuma hasara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sun ka aiki da ilimin su, sun ka bijire mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa an ka ce, shi yasa shi kuma sai Allah ya hushi da su, saboda su suna da ilimi, sun sani, kuma sun ka aiki da ilimin da Allah ya ba su. Wala balina, ba kuma waɗanda abbatacci ba. Warada anir rasuli annahum annasara, ya tuzgo kuma daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda abbatacci su ne annasara, ma'ana su ne turawa. Su ko turawa su kuma batacci, su batacci ne, su wasu ma san komai ba. Annasara dallu, yau ya ce su nasara sun bace anil dariqi, Daga hanya, ba su san gaba ɗaya hanyar Allah ba, saboda su tun farko inda batatta su ta bayyana, saboda sun ce dai Allah Allah ne, kuma sun ka ce Annabi Isa ma Allah ne, wasu sun ka ce ɗan ɗan Allah ne, Maryam kuma ma ya Annabi Isa sun ka ce ita ma Allah ce. Kaga duk wanda ya ce haka nan, to ina shi ina sanin Allah? Kaga shi gaba ɗaya batacce ne, bai san komai ba game da Allah. To wannan shi a batacce, su nasara su a batacce kenan. Ma arafu, ya ce su ba san Allah ba gaba ɗaya. Ma araful haqqa, su ba su ma san gaskiyar ba, ballantana a ce ai ko da manzon Allah ya so sun san shi, sun san kuma gaskiya ne, sun san yana, su ba su san wannan ba gaba ɗaya. Hum jahalatun faqat, su kawai fa jahille ne in dai game da sanin Allah ne. Hatta ju'ilul abda rabba, har sun ka sanya bawa ya zama ubangiji, sun ka ce Annabi Isa dan Allah ne, sun ka ce Maryam ita ma Allah ce. Min shiddat jahlihim wa hamaqatihim, saboda tsananin jahilcin su da kuma tsananin wautarsu. Amma yahudu, amma su Yahudawa, faqad alim, su da sun sani, sun san gaskiya, sun san cewa manzon Allah annabi ne, sun san da haka ne. Walakin lam ya'malu bi ilmihim, sai dai ba su yi aiki da ilimin nan ba. Wan nasara juhalun faqat, amma su nasara, su turawa, su kan jahilai ne, dan tagarar jahilai. Su ba su ma yarda da cewa annabin annabi ne ba, ba su ma yarda da cewa akwai wani annabi bayan Annabi Isa ba. Kaga jahilcin su ya bayyana. To shi yasa Allah ya ce ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai hushi a gare su ba akan su, walad dalil kuma ba ɓatacci ba. Amin, amin. Sai a cika da wagga a kalma ta amin. To laysa min alqur'ani, ita wagga kalma ta amin da aka faɗi in an gama karanta Fatiha, to ba ta a cikin Alqur'ani, ita ba daga cikin Fatiha take ba. Innaha huwa dabi'ul lahi, ita kawai stamp ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Stamp yadda in mutum ya zo an rubuta takarda, sarki ya rubuta takarda ko gwamna ko official takarda, in an gama rubutawa za a ɗauko stamp a buga don a tabbatar da cewa ga da gwamnati ta hito. To ita ma bismillah shi an mukaminta ga Fatihan nan, ita stamp ce ta Allah. Ka ɗabi'ul malik, kamar irin stamp ɗin sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa. Allazi yadba'u bihi makatibahu, wanda yaka buga musu, wanda yaka buga shi ga takardu ne. Duk ya gama rubutu sai ya buga shi, alama cewa wannan takarda daga gare shi take. To ita bismillah, a ita amin haka nan take. To yanzu ai akwai abin mamaki, an ce dai ba cikin Qur'ani take ba, amma kuma an ce stamp ɗin Allah ce. To ya abin yake kenan? Saboda haka ashe tun da dai stamp ɗin Allah ce kenan, daga Allah ta fito ita ba. Kuma kenan ai in an ka ce ga stamp, sarki na da stamp ko gwamna ko wani official a wuri, to in dai an ka rubuta takarda, duk abin da an rubuta cikin ta bai zama ingantacce in ba a samu wannan stamp ɗin ba. Ko an kai takardar na wani wuri, daga an diba an ka ce ina stamp, babu stamp, sai a ce to ba a yadda da ita ba. Ashe stamp ɗin na muhimmanci ne ya ɓaci kenan. To ashe amin ɗin nan, duk da an ce ba cikin Fatiha take ba ko ba cikin Qur'anin take ba, to ashe amma tana da wani babban muhimmanci wanda yake sai da shi ma taka cika, saboda ita stamp ɗin na ita na shi Allah gabaki ɗaya. Shi na aka cewa amin amin ya samu lahi amin, ita amin stamp ce ta Allah. To kuma mun san cewa gare mu a 'yan halma tana da wani babban sirri, wanda a sirri ne wanda yake ma mu kusan wajibi ma ne a duk ɗan halara ya fahimci girman sirrin da ita wannan abin da take ɗauke da shi. Saboda bancin kasancewar Fatiha tana ɗauke da waɗannan ayoyin guda bakwai, to wannan amin da ita ɗauke da martaba ta takwas, kuma wannan takwas ɗin ita ɗauke da sirrin ƙudusiyya. To saboda haka ashe amin ɗin nan tajallinta na ƙudusiyya ne. To tunda ko ƙudusiyya ce, to mun sai ita kuma ƙudusiyya tana wara a zuhuri, ita ƙudusiyya tana can gaban zuhuri. In an ka shiga cikin ƙudusiyya, to babu zuhuri a wannan halarat, duk cikin baɗini ake. To saboda haka ashe amin ɗin nan, ko da ba a ce ga zahiri tana daga cikin Qur'anin ba, amma ga baɗini ba, kaga ga baɗini tana ɗauke da sirrin ƙudusiyya ga baki ɗaya. To ita Fatiha, kamar yadda an ka sani, a wajibi ce ga kowace sallah, ba a yin sallah ba tare da Fatiha ba. Shi yasa ma an ka ce an saukar da ita farko sadda Allah ya wajabta sallah, ya saukan manzon Allah Fatiha. Sannan bayan an dawo Madina da Allah ya Juyar da alƙibla zuwa Ka'aba, kuma Allah ya sake su kuma manzo Allah Fatiha. To amma ita ma bismillah ɗin nan ana karanta ta shin cikin karatun sallah ko ba a karanta ta cikin karatun sallah? A ga an ka koma ga magana ta zahiri, ma'ana ta malaman zahiri, su mazhabobin nan guda huɗu gabaki ɗai suna da maganganu a kanta. Mazhaba ta Shafi'iyya su sun ce gaba ɗaya wajibi ne. Su sun ɗauki bismillah tana daga cikin ayoyin Fatiha guda bakwai, bismillah ita ta farko. Saboda haka su wajibi ne in za ka yi sallah dole sai ka yi bismillah. In ka yi sallah babu bismillah, babu sallah ka. Amma mazhaba ta Hanbaliya da kuma ta mazhaba ta Hanafiya, su ko sun ce ana yin bismillah duk za a karanta Fatiha cikin sallah, amma a sirce za a yi, ba bayyana ba. Su Shafi'awa cewa sun kai dole sai ma an yi ta bayyane, su kuma sun ce za a yi ta asirce. To su kuma mazhaba ta Malikiya sai sun ce makaruhi ce, saboda su kuma sun ɗauka cewa ba ta daga cikin ayoyin Fatiha. To amma duk da yake munan muna aiki da mazhaba ta Malikiya, to amma mu kuma in aka koma ga tahiyya ta Allah, mu da ƴan ɗariƙar Tijjaniya, to me an matsayin bismillah nan gare mu? Mu ko ƴan ɗariƙar Tijjaniya, a matsayin bismillah nan ga Shehu Tijjani wajibi ce. Dole duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya zai yi sallah dole sai ya yi Fatiha. In ya yi sallah ba Fatiha, mata ka babu ta, in dai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Saboda mu ba maganar wai wancan isnadin na saukar ta na kasancewar ta aya cikin Fatiha ko ba shi aya take cikin Fatiha ɗaya muka la'akari da shi ba. A ana la'akari da asraran da ita ma bismillah take ɗauke da su ɗungurungun. Ko da ma an yi bayanin cewa littattafan da Allah ya saukar ga baki ɗai littafi 104 ne. An ka ce waɗancan littafan 104, ƙwara 100 su a ɗauke da sirrin halara ta ɗai, sannan ƙwara huɗu ɗin nan su adda halara ta biyu, sannan Ƙur'ani ya ɗauki sirrin halara ta uku, Ƙur'ani ya ɗauki sirrin su shi a halara ta uku, sannan Fatiha ta ɗauki sirrin Ƙur'ani, halara ta huɗu kenan, sannan bismillah ita ta ɗauki sirrin Fatiha. Kaga in aka ɗauka ga wanga lissafi, bismillah ma ita ta ɗauki sirrin halara ta biyar. Ko kuma a ce dukkanin wayancin littafan su a ɗauki da sirrin halara ta ɗaya banda Ƙur'ani. Ƙur'ani shi a ɗauki da sirrin halara ta biyu, sannan Fatiha ita a ɗauki da sirrin halara ta uku, sannan bismillah ita a ɗauki da sirrin halara ta huɗu, sannan nukula ta bismillah ta Bismillahir rahmanir rahim ita a ɗauki da sirrin halara ta biyar. To mu da sirrin namu bai ma kammala ba da bismillah ba, to ina mu ina barin bismillah ko? Tunda sallan ma gaba ɗaya duk asrarai ne na Allah a cikin ta. To saboda haka mu yan ɗariƙar Tijaniya, a wajibi ne gare mu duk sanda za mu yi sallah, ko ta nafila ko ta farilla, kai ko ma Fatiha kawai za mu karanta ko ba ma ta sallah ba, to wajibi ne mu rinka haɗawa da bismillah nan. Saboda ko bancin haka nan manzo Allah, wani hadisi ya zo wanda Abi Hurairah ya ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a Sayyidina Anas bin Malik ya yi rantsuwa, ya ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qusimatis salatu baini wa bayna abdi, na kasa sallah tsakanina da tsakanin bawana. To ita sallan nan fa nisfuha li wa nisfuha li abdi, rabinta na wani, rabinta kuma na bawa ne. Wal abdi ma sa'alatu, duk abin da bawa na ya roka zan bashi a cikin sallan nan. Wanga ana samun biyan bukatoci cikin sallan nan. To sai wani hadisi musalsali wanda shi ma an karwaito shi tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya jingina har zuwa ga Anas bin Malik. Shi Anas bin Malik ya ce billahi azim, ya ce ina rantsuwa da Allah mai girma, laqad haddathani Anas bin Malik, Anas bin Malik ya bani labari cewa, shi kuma Anas ya ce wa qala, shi ma Anas ya ce billahi azim, ni ma ina rantsuwa da Allah mai girma, laqad haddathani Muhammadu Mustafa, ya ce manzon Allah ya zabi ya bani labari sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce billahi azim, shi ma manzon Allah ya ce ina rantsuwa da Allah mai girma, laqad haddathani Jibril, Jibril ya bani labari. Shi kuma wa qala, shi kuma Jibril ya ce billahi azim, ina rantsuwa da Allah mai girma, laqad haddathani Israfil, shi kuma ya ce Israfil ya bani labari. Wa qala, shi kuma Israfil ya ce qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce bi izzati wa jalali, Allah ya ce ina rantsuwa da girma na da kuma buwayata, wa judi da kuma kyautata, wa ƙarami da karamci na, Man qara'a bismillahir rahmanir rahim marratan, wanda ya karanta bismillah marra guda, bil fatihatil kitabi marratan, tare da Fatiha, ya karanta bismillah tare da Fatiha marra guda, Allah ya ce ushidu anni gafartu lahu, ku shaida na gafarta ma wannan bawa. To ko na ɗayan ga zai kaga wajibi ne mutum ko ya haɗa bismillah da Fatiha. Wa qabiltu minhu al hasanat, kuma na karɓi dukkanin kyawawan ayyukan shi. Wa tajawaztu anhu sayyi'at, kuma na tsallake, na yahe akan dukkanin munanan ayyukan shi. Wala ahriqu lisanahu fin nar, kuma ba zan ƙone harshe ne a cikin wuta ba. Haka nan wujuruhu min azabil qabri, kuma Allah ya ce zan tsiratar da shi daga azabin kabari. Wal fazl akbar, da kuma tsoro mafi girma. To saboda haka waɗanga irin falaloli da aka samu idan mutum ya karanta Fatiha ya haɗa ta da bismillahir rahmanir rahim, to ko dan su ko ya kamata ko wanda ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ya yi sakaci da karanta bismillah, Fatiha ba tare da bismillah ba. Saboda haka sai mu ƙara himma akan kiyayewa akan haka nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
To, bismillahir rahmanir rahim. Suna Allah mai rahama mai jin kai. Za mu shiga suratul Baqara, surar shanuwa. 286 aya, tana da aya 268. Kuma an saukar da ita Makka, a Madina. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alif lam mim. An ka ce alif lam mim. Shehu ya ce Allahu a'lamu bi muradihi. Allah shi an masani bi muradihi da abin da ya nuhi da waɗanga haruffa guda uku da ya kawo masu cewa alif lam mim. To ko da yake wasu malaman tafsiri sun yi nasu bayani gwargwado akan irin fatahin da sun ka samu ko kuma irin tasu fahimta game da waɗannan kalmomi, ma'ana huruful hija'iyya, to shi dai shehu bai kawo wani dogon bayani a cikinsu ba. Amma dai da yake suna ɗauke da ɗan wasu asirarai waɗanda yake ya kamata a ɗan ishara a kansu ko da a gurguje. A su waɗanga huruful hija'iyya ɗin, ma'ana su waɗanga surori waɗanda ka farawa da irin waɗanga haruffan, ma'ana huruful hija'iyya, waɗanda suke ba wata fassara gare su takamamma ba. To akwai surori da yawa waɗanda ka farawa haka nan a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma babban abin ishara cikinsu ko kuma babban abin lura a ciki shine akwai waɗanda ka farawa da harafi guda tak, kamar irin sad ko nun ko qaf, haka harafi guda guda sun ka fara da shi. Sannan akwai masu farawa da harafi bibbiyu kamar hemim da kuma ɗasin da ɗahe da yasin. Kun ga hemim, akwai hemim, sura hemim mai farawa, sura mai farawa da hemim, surori ne guda shidda masu farawa da hemim. Akwai suratul Gafiri, akwai suratul Fusilati, akwai suratul Zukhruf, akwai suratul Dukhan, akwai suratul Jasiya, akwai suratul Ahqaf. Duk waɗanda suna farawa da hemim. Sannan suratul Dahi, sannan suratul Namli ita ce Dasin, sannan suratul Yasin ita ce Yasin. To waɗanda su tara, surori guda tara su ne ka farawa da haruffa guda biyu cikin huruful muqatta'a ɗin nan. Sannan akwai masu farawa da haruffa guda uku uku, shine kamar alif lam mim da alif lam ra da ɗasin mim. Waɗanga su ma surorin da ka farawa da alif lam mim, su ma sura shidda ka farawa da alif lam mim. Akwai suratul Baqara, akwai Ali Imrana, akwai suratul Ankabut, akwai suratul Rum, akwai suratul Luqman, akwai suratul Sajada. Duk waɗanga surorin guda shidda suna farawa da alif lam mim. Sannan masu farawa da alif lam ra su kuma sura biyar su ka fara da alif lam ra. Akwai suratu Yunus, akwai suratu Hud, akwai suratu Yusuf, akwai suratu Ibrahim, akwai suratul Hijri. To waɗanga surorin duk suna farawa da alif lam ra. Sannan guda biyu wanda a cikon su, su ne masu farawa da ɗasimi. Su kuma sura biyu cikin Qur'ani suka farawa da ɗasimi, su ne suratul Shu'ara'i da kuma suratul Qasas. Waɗanda surorin masu haruffa guda uku ya aka haɗa su gaba ɗaya Za su ba mu surori 13 masu farawa da harafi uku a cikin Alƙur'ani na huruful muqatta'a. Sannan masu farawa da harafi huɗu su kuma surori guda biyu, ɗaya ne kacal ka fara da harafi huɗu. Su ne Alif Lam Mim Sad, Suratul A'raf kenan. Sannan da Alif Lam Mim Ra, ita kuma Suratul Ra'd. To waɗanda su asurori masu fara da haruffa guda biyu cikin huruful muqatta'a. Sannan sai na ƙarshe masu farawa da harafi biyar. Su ma masu farawa da harafi biyar surori guda biyu ne. Akwai Kaf Ha Ya Ayin Sad, Suratul Maryam kenan. Sannan akwai Himim Ayin Sin Qaf, ita kuma Suratul Shura. To waɗanda surorin su ne surorin da ka farawa da huruful muqadda'a a cikin Qur'ani. Kuma in mun ka haɗa su gabaki ɗai, za su ba mu surori guda 29 masu fara da waɗanda haruffan. To amma wani abun da kuma abun lura ciki shine haruffan da an ka haɗa, in an ka bi su gabaki ɗai, an ka lissafa haruffan su, to gaba ɗaya haruffa ƙwara 14 ne. Su ne a duk su duka ne, su ne an ka sarrafa su cikin waɗanda hurufin muƙadda'a ɗin a cikin waɗanda farkon surori. To shi yasa aka cewa waɗannan haruffan guda 14, to su asalin haruffa gabaki ɗaya su sun daga cikin su su asalin haruffa, sauran kuma haruffa sannan sun gabi baya. To waɗannan haruffan ana haɗe su cikin kalma guda, a ce nassun hakimun qadi'un lahu sirru. Kaga kan mai ruwa, sannan nun guda he, sannan sadi, sannan ha ƙarami, sannan kaulasan, sannan ya, sannan bi'ara, sannan kan mai ruwa, sannan alif, sannan ɗa misali, sannan an baki yohi, sannan lam, sannan haƙuri ko ha babba, sannan sin, sannan ra. To waɗanda haruffan guda 14 su asalin haruffa ga baki ɗaya. Kaga nan ashe wanga sirrin da sun ka zo da shi yana ishara ga cewa to su sun ka haifar da sauran haruffa ga baki ɗaya. To sannan kuma in mun ka koma ga tahiyyar mu ta halra, sai mu fahimci cewa a to ai surorin gashi Allah ya kawo su, da Allah ya kawo su sai ya kawo su tun daga mai fara da harafi ɗaya har mai fara da harafi biyar. To ai shi ma wanga yana ɗaya daga cikin alamomi ko kuma hujjoji na cewa halarorin nan da Allah guda biyar ne. Kuma Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ɗan kawo asararan waɗanga hurufin muqadda'a ɗin a cikin Sirrul Akbar, amma dai bai yi da warware sirrin nasu gabaki ɗaya ba. Amma daga cikin karamomi na Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu, to shi Shehu shi ɗaya wanda ya tasarrufi da waɗanga haruffan gabaki ɗayansu duk su duka, kuma ya aza su bisa ga asiraransu gabaki ɗaya tun daga na farko har zuwa na biyar ɗin nan. Kowane an kaza shi bisa ga sirrin shi. Kuma Shehu ya hitar da sirrin nan ne a cikin salatin shi wanda ya kai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna As-Salatul Aliyatu ala Bisadil Ubudiyya. To wanga salati salati ne babba, yana daga cikin manya-manyan salatoci na wanga zamanin, wanda yake a salati ne kan wanda ba kowa ya san shi ba in ba ɗan halar kursiya ba, in ba mutum Shehu Aliyu ba. Kamar misali salatul kursiya, kaga shi ya shahara gwargwado sosai, saboda shi kowa na karanta shi, da wanda ma ya yi tarbiyya da wanda bai yi ba, da ma wanda ma ka ɗariƙa ko ba ka ɗariƙa, kai duk kowa ana ba salatul kursiya karanta. Amma salatul aliyya shi saboda ya keɓanci halar zati, to ya kasance shi ba kowa da kowa aka ba shi ba, sai hasawa waɗanda suke sun yi tarbiyya kuma sun samu fatahi kuma suna karatu azkaran nan na tarbiyya na halar kursiya. To su cikin wannan salatin na aliya, cikin shi Shehu ya warware asraran waɗanda huruful muqadda'atin guda biyar. Saboda salatul aliya ɗin nan farko ne a cikin, saboda yana da matakai guda biyar, lambobi guda biyar gare shi, za a yi na ɗaya a ƙare, a shiga na biyu a ƙare, har a shiga na biyar. To shi salatul aliya din. To amma cikin haka nan kuma sai Shehu ya hidda asraran waɗanda huruful muqadda a cikin shi din. Sai ya zamana farko dai in za a fara salatul aliyya ana fara Allahumma ya Aliyu qabla al aliyati wal Aliyu fil aliyati wa ba'daha wa fawqaha. Sai an gama yi ma halara wanga kirarin, don nan ba salati ne aka yi ba, saboda mi kirari ne aka yi ma halara kafin a ce ta yi salatin. Saboda wanga salatin da aka so a yi, to halarar zaci ce za ta yi salatin da kanta. Mun kusan cikin halarori halar zati ita a koli, in dai ba kudusiya ba.
To halar zati ce aka so ta yi wannan salatin, shi yasa sai an fara mata kirari, kuma kirarin da za a yi mata irin wanda ya cancance ta, sannan a shiga cikin wannan salatin na Aliya. An ce Allahumma ya Aliyu qabla al-aliyyati wal Aliyu fil aliyyati wa ba'daha wa fawqaha, sannan ka ce salli wa sallim ala mazharar aliyyati, sannan a ci gaba. To nan cikin wannan kashin na farko na salatul aliyya, cikin shi ne Shehu ya kawo waɗanga asraran na waɗanga hurufin da masu hana da harafi guda guda. Inda Shehu ka cewa a wata lufuna bi lutfi hal khafi hatta nadkhula fi illiyina wa ma adraka ma illiyun bi sirri nun wal qalam qaf wal qur'an sad wal qur'an. To bakin nan sai Shehu ya ci gaba kuma da addu'a cikin wannan salati. Ya aka shiga cikin kashi na biyu na shi salatul aliyya din, cikin martaba ta biyu tata, can za a kai ga hatta na ɗiga hamlal amanati fi sirrin isnain wa salihi, sai a kawo hemim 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 guda shidda, sannan a kawo ɗasin, sannan yasin, sannan ɗahi, sannan a shiga ba har a shiga na uku. Shi kuma can cikin ta uku can za a kawo masu haruffa guda uku. Wasu aluka ya Allahu, Shehu yana cewa wasu aluka ya Allahu alqa'imu bi baqa'il ahadiyyati wad-da'imu bi daymumiyyati al-muhammadiyyati a ahmadiyyati wal muhammadiyyati wa bi sirri salasati wa salisi. Sai a kawo alif lam mim alif lam mim alif lam mim alif lam mim guda shidda, alif lam ra alif lam ra guda biyar, sannan ɗasi mim guda biyu, masu harafi uku kenan. Sannan a shiga wajen masu harafi huɗu, su kuma a kawo su can ciki inda za a cewa na'am bisirul arba'ati wa rabi'ihim, a ce alif lam mim sad alif lam mim ra. Sannan a shiga ga tafiyar ta ƙarshe inda su kuma can cikin wannan salatin inda za a cewa wad mahallat inda hu kalimati hemim ayin sin qaf kaf ha ya ayin sad. To kaga wanga salatin duk ya tattara waɗanga huruful muqadda'an guda 29, duk suna cikin salatin aliyya gaba ɗaya. To sirrin su babu mai samun cikakken sirrin su ko tasarrufin su in ba wanda ka hidimar salatul aliyya ba. Saboda haka muna gode ma Allah da ya ba mu wannan falala. To shi ya ce Allahu a'lamu bi muradihi, Allah shi an masani bi muradihi da abin da yake nufi da alif lam mim ɗin nan. Ko nan ba fassara su mun kai ba, mun da irin asraran da suke ɗauke da su ko su kaɗan daga cikin su. Zalikal kitabu, wancan littafin, saboda an ce zalika haka ana nihin ana ishara ga wani abu da a can nesa, ba a ce haza ba, ba a ce zaka ba, an ka ce zalika, wancan littafin. Allah ya ce to la raiba fihi, babu kokonto a cikin shi. To wasu malamai suna cewa akwai wata babbar ishara a nan da an ka ce zalika ɗin nan yana iya ɗaukar fa Fatiha ta kawai, saboda daga cikin sunayen Fatiha ai akwai sunanta Alqur'anul Azim, sunan Fatiha daga cikin sunayenta. To yana iya ishara da haka nan, saboda kuma duk abin da a cikin Qur'ani, kamar da mun kai karatu baya, duk abin da a cikin Qur'ani to gaba ɗaya akwai shi cikin Fatiha. To yana iya ɗaukar saboda Fatiha ta ƙunshe duk sirrin Qur'ani gaba ɗaya, sai a ishara da cewa ita ma littafi ne mai zaman kanshi wanda babu kokonto a cikin shi. Ko kuma a'a, hazal kitabu, wannan littafin ne na Alqur'ani allazi yaqra'uhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka karanta shi, la raiba fihi, babu kokonto a cikin shi, annahu munazzalun min indillahi tabaraka wa ta'ala, cewa lalle shi abin saukarwa ne daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Laysa fi hadha raibun, to a cikin wannan babu kokonto. Wa in shakka Abu Jahal wa ashbahi wa ashbahu, ko da Abu Jahal ya yi kokonto da shi da ire-ire ne cikin kayan Makka, duk kokontun da za su yi daga an faɗi wata aya sai ku ce to ku ta kuje wani mi Muhammad ya ce yau hala wace ƙarya an kawo yau. To duk wannan abin da suka yi maganar banza ce, babu kokonto akan cewa shi Qur'anin nan daga wurin Allah ya fito. Fahum hukama, su fa ba komai sa suka cewa haka nan ba, saboda su wawaye ne, majani kuma mahaukata ne, la uqula indahum, babu hankali gare su gabaki ɗaya. Ka anna shakkahum laysa bi shakkin, kai ka ce ma kamar wanga kokontun da suka yi ba kokonto ba ne, saboda kokonto ne suka yi amma kuma sun san gaskiya ne. La shakka fihi, kokonto ne amma kuma babu kokonto a cikin kokonton. Ash-shamsu shamsu, Shehu ya ce to ku diba ku gani, ai rana rana ce. Wa in lam yarda hal a'ma, ko da makaho bai yadda ba. Yanzu in makaho ya haito da sahi sai ce mutanen banza ku ce mutane rana ta haito, to ina take? Kuma gashi rana shi ya bai gani. To don Allah dan ya ce haka nan yanzu ita ranar ba rana ta ba.
To kamar haka na wai don mai karyatawa ko mai shakku ya shakkun Qur'ani, to shakkun banza ne, Qur'anin gaskiya ne. Wal aslu aslun, haka nan zuma zuma ce. Wa in lam yajid da'amuha al marid, ko da mara lahiya bai ji zaƙin ta ba, an ka kawo mara lahiya zuma sai lasa sai ce kai, misa kawai kuma zuma mai ɗaci ce a sha, kai ya baka da lahiya, amma zuman nan tana da mai daɗi ta, rashin lahiyar ka ta hana maka ji daɗin ta. Haka nan fal Qur'an, shi Qur'ani la shakka fihi, babu kokonto a cikin shi. Wa in shakka fihi al majjanin, ko da mahaukata sun yi kokonto a cikin shi, wal hukama da kuma wawaye, li'annahu ata bi barahin, saboda shi alqur'anin nan ya zo da hujjoji da dalilai, wal hujjaj da kuma hujjoji damigatin masu buge kowace irin hujja. Alhamdulillah. Ina fama da wani sai ai haƙuri. A masu buge kowace irin hujja, annahu laysa min indi ghairi llahi, cewa lalle shi Qur'anin nan ba daga wani Allah ya fito ba tabaraka wa ta'ala. Hudan lil muttaqina, hudan shari'a ne lil muttaqina, shine shi ya ce ai hadin, ma'ana saboda mubalaga an kace hudan, ma'ana wai mai shiryawa, mai shiryawa ne shi Qur'anin nan, lisa'irina littaqwa, ga masu tahiya zuwa ga tsoron Allah. Ba wai sahabban manzo Allah ɗaya ba da sun riga sun ka shuɗe, a wa'inda ma ba su taho ba yanzu, wa'inda za su zuwa har ƙarshen zamani. To dukkanin waɗanda Allah zai talitta cikin mutane, duk waɗanda za su zama masu tsoron Allah, to wanda Qur'anin shari'a ne gare su. Hadal kitab, wannan littafin, yahdillahu bihi kullaman qaddara fil azali annahu sa'iru ila taqwa. Allah yana shiryar da dukkanin wanda Allah ya riga ya kaddaro cewa tun fil azal wannan zai tafi zuwa ga tsoron Allah, ma'ana wannan zai zama mai tsoron Allah. To da shi da alƙur'anin gani Allah zai shirye shi, zai shirye da shi tun sanda Allah ya aiko manzo Allah shi har illa masha Allah.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, allazina waɗannan da yu'minuna suka yi imani bil ghaibi da ghaibi, humul ladina amanu bima ghaba anhum, su ne waɗanda sun kai imani da abin da ya faku gare su, abin da ba su gani, kuma sai sun kai yadda da shi, sun kai imani da shi. Algaibu gaibani, Shehu ya ce amma fa mu sani shi gaibi kashi biyu ne. Gaibun, akwai wani gaibi gaba anka wanda ya koyu daga gare ka, kai mutum baka san, baka ganin wannan abu. Huwa aljannatu wan naru, shine aljanna da wuta, wal mala'ikatu da mala'iku, wal hurul ini da kuma hurul ini, wal ba'su da kuma tashi ranar tashin kiyama, wa ma wara al ba'si da kuma abun da zai afkuwa bayan an tashi ranar tashin kiyama. Sai wace to duk kullu hada, dukkanin wannan gaba an ka aibi ya koyi gare ka. Yanzu nan akwai wanda ya ga aljanna cikin mu, ko wanda ya ga wuta, ko wanda ya taba ganin mala'ika, ko hurul ini, ko tashin kiyama, tunda ban ma mutu ba, amma duk ga su mun yi imani da su gabaki ɗaya. To shine wanga gashi abu ya koyo gare ka, amma wa amanta bihi, kuma amma kai ka yi imani da shi, ka yarda da cewa gaskiya ne. Wa gaibun gifta anhu, akwai wani gaibi na kashi na biyu wanda gifta anhu, kai ka koyi daga wannan gaibin, kai ka ƙi gani ne, ba shi wannan gaibin yana nan, amma kai ka ƙi gani ne. Kaga wannan gaibi ya bambanta da wancan wanda ko ka so ka gani shi baka iya gani ne. Shi ko wanga akwai shi, inda ka so ka gani shi da kana iya gani ne, amma kai sai ka koyi daga barin gani ne. To shine wa huwa hadratullahi tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce to wannan shine halar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita halar Allah hiya ma gabat, halar Allah ba haƙoyi take ba, amma dai hadiratu, ita halattatta ce ko ina, ita halar Allah. Aqrabu ilayka min kulli shay'in, kuma halar nan ta Allah ko kuma shi Allah ma karin shi ya fi kusa gare ka bisa ga komi. Babu wani abu wanda ya kusa da kai kamar yadda Allah yake kusa da gare ka. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ko. Amma in lam tajidha, in har kai baka same ta ba, ita halar nan ta Allah, kace san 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 babu, kai ab kace lalle ita ma boyayya ce, to ka sani fa anta laga'ib, to kai an boyayye, kai ka faku daga barin ganin ta. Lahiya Ba ita halarar nan ta koyo daga gare ka ba, kai ka koyo ka ƙi ganin ta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce da mala'ika Jibril tambaye shi a mal islam kun, ya ba da ansa. Mal iman, shi ma ya ba da ansa, ya ce mal ihsan, ya ce anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kaga nan akwai wagga ansa tana nan ce kuma, saboda ya ce ka bauta ma Allah kamar kana gani ne, fa in lam takun, in har kai baka kasance tarahu kana gani ne ba kai bawa, to fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka. Kaga nan in har kai ka koyo ba ka gani ne, to shi bai koyo daga gare ka ba, yana nan shi ko da kai ba ka gani ne. To amma kuma fa in lam takun, inda ka kasance babu kafa gaba ɗaya, sai a ce tarahu ko. To saboda haka ashe ana iya samun sirrin gaba ɗaya ya bayyana ciki ko. Yace yu'minuna bil ghaibi, su ne kan yi imani da gaibi, wa yuqimuna salata, kuma suna tsaye da sallah. Ma'ana yu'adduna salata, suna ba da sallah kamilatan, cikakka. Ana nufin sallah cikakka fa wai tun daga tsalki, sun san yadda aka tsalki kuma suna yin tsalki daidai, sun san yadda aka wanka suna yin wanka daidai na tsalki, sun san yadda aka arwalla suna yin arwalla daidai da sharuɗanta da farillanta da sunnoninta da mustahabbanta, komai sun yi shi daidai. Sannan kuma suna yin sallar nan daidai, su cika ta daidai yadda aka so, da natsuwarta da daidaituwarta da komi da komi, kuma cikin lokacinta. Haka nan kuma wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma yunfiquna suna cewa mimma razaqnahum, daga abin da mun ka arzuta su da shiya. Wahum su yunfiquna suna ciyarwa mimma razaqnahum, daga abin da mun ka arzuta su da shiya na dukkanin alheri, ba wai sai abinci ɗaya ba, ko kuɗi, ko da ilimi ne, ko da shawara ce za ka ba ɗan uwanka, kai duk wani abu ne wanda Allah ya baka wanda kake iya taimaka ma wannan uwanka da shi ta kowane fanni, to in ka taimake shi da shi, to ka ciyar da shi, ka ciyar da wannan arzikin da Allah ya baka. To alhamdulillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.